Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da dare, ko in ce da wannan lokaci. Gashi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu domin mu ci gaba da darasin da muka ɗauka. Wannan shine darasi na huɗu insha Allah, akan zaburar da matasa akan ba da gudunmawarsu akan aikin YouTube domin ci gaban addininmu da rayuwarmu. A darasi na farko mun ji kaɗan daga cikin tarihin YouTube. Idan za ku tuna, mun faɗi ma'anar YouTube, mun faɗi ran da aka ƙirƙiri YouTube, suwaye suka ƙirƙiri YouTube, manufar da ta sa suka ƙirƙiri YouTube, da kuma yaren kwamfuta, wato programming languages, da aka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar shi YouTube. A darasi na biyu mun fara cikakken tarihin waɗannan bayan Allah guda uku. Sannan mun faɗi kaɗan daga cikin wato tsarin gudanarwa na YouTube ɗin. Sannan kuma mun faɗi yadda ake rijista da YouTube, yadda za ka buɗe account ɗinka. A darasi na uku jiya insha Allah mun yi magana akan yadda ake, mun ba da misali live, mun gani yadda ake ɗora bidiyo a YouTube channel ɗinka kenan da ka buɗe. Yau insha Allah za mu ci gaba. Abinda kuma za mu yi magana a kansa shine za mu fada da darasin da muka koya jiya, saboda akwai ɗan guntun shi. So jiya mun ɗora bidiyo guda ɗaya a YouTube, mun ga yadda ake ɗorawa. So yanzu za mu shiga mu ga ya yake da kuma mu ga za mu yi editing ko wani abu da ake yi, sannan da kuma sauran features da za su insha Allah. Yanzu ga nan YouTube, mun shiga. Tunda muna da internet access, so yanzu gashi nan ya buɗe mana YouTube. Shi yana buɗewa. So yanzu gashi ya buɗe mana. So yanzu sai mu je kan wato channel ɗinmu, za mu je kan wancan F ɗin nan da yake kai, za mu ɗora a can sama kenan. Sai mu je kan my channel, gashi yana buɗewa. Sai mu je kan your channel. So gashi yanzu yana buɗe mana channel ɗinmu. Yawwa, masha Allah, yanzu gashi ya buɗe. So wannan shine bidiyon da muka ɗora a darasinmu na uku, wato karatun Alkur'ani na Abubakar Balaraba Zaria. So gashi nan yanzu, wannan shine bidiyon. So yanzu idan muka yi clicking ɗinsa,
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
So yanzu gashi nan yana buɗe mana. Alhamdulillah, yana karatu.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
So yanzu gashi nan ya gama. A wannan yana next ne, waɗanda yanzu kaga tunda aka ce Abubakar Umar Barabe, mu wanda muka ɗora, mun ɗora shi jiya ne, March 17 ga watan 2020. Ga nan wanda channel ɗin da muka ɗora akan Fatima Idris. To amma da yake sunan ka gani an sa Abubakar Umar, Abubakar Balaraba Zaria. Sannan a tagging da muka yi jiya mun rubuta Zaria, mun rubuta Islam, mun rubuta Nigeria, sannan mun rubuta Quran. So kaga video next wanda zai fito, wanda suka nuno mana up next, ku duba, shine karatun Abubakar Umar Balaraba Zaria, Suratu Yunus, wanda wani ya dora gashi nan Aminu Sakwara. So kaga sun yi amfani da kamar za a ce abin da ya relevancy wanda. So yanzu idan muka duba a ƙasan bidiyon, za mu duba analytics. Kaga ba wanda ya comment, zero comments. Bari mu yi sorting, za mu iya editing video. Za mu je yanzu, bari mu fara duba analytics.
So yanzu gashi nan ya kai mu YouTube Studio, ya dawo da mu. Kamar yadda muka faɗa jiya kuma cewa wannan Classic Studio din za su tsayar da shi ƙarshen watan nan. So yanzu overview. So kaga wannan ya nuna cewa ba wanda ya kalla. Gashi nan gaba ɗaya ba wanda ya kalla. Grow your team. So yanzu gashi nan last 48 hours da sauransu da sauransu, since published, ba wanda ya kalla, kaga zero. Inda views za ka gani ya sa maka, watch time zai sa maka, subscribers zai sa maka. A reach, idan ka duba reach, wannan overview, views wanda suka kalla, wanda mutum ya clicking ya kalla. Views, idan mutum ya dan shiga ya gani, ko da idan ya kai misali mutum da ya shiga zai sa view guda ɗaya. Idan mutum biyu ya shiga ya yi clicking bidiyon, zai danna 2, zai dawo 2, haka mutum uku haka. To amma shi watch time shine kana shiga in ka fita zai counting, amma ba zai counting minutes ba, saboda ko minutes baka kai ba misali. To idan mutum ɗaya zai iya zama ya kalla tsawon minti 5, wancan zai zama tsawon minti 3, kaga mutum biyu sun kalla tsawon minti 8. So zai counting, kaga 8 minutes kenan, sai a ce 8 divided by 60, sai 0 point kaza kaza hours kenan. Shi kuma views kaga zai zama kawai 2. To wannan shine bambancin views da watch hours, saboda shi watch hours ya fi amfani a ga can YouTube sama da views, saboda da watch time yanzu suke da views suke amfani wajen YouTube Partner Program, wajen idan kai applying kana son a sa talla videos ɗinka misali, suna biyan ka kenan. So da views suke amfani, amma yanzu da watch time suke amfani. Sai ya kai 4000 watch hours in the previous 12 months. Kaga watch time yana da matuƙar amfani, watch hours kenan. Sai subscribers, kaga subscribers ba wanda ya subscribe da sauransu ta dalilin wannan video din. Idan ka je reach, wannan da akwai an kalla da ba ta data very not enough, ba za mu samu ganewa ba. Inda akwai an kalla sosai sai mun ba da bayani sosai. Engagement ko kuma misalin da wani account sun mu gwada duka shi ma 00, audience babu. So wannan shine analytics. Za mu yi editing video din mu. Muka zo kan details, kaga mun jiya Abubakar Umar Balarabe Zaria. In mun ga dama za mu iya ƙara misali a nan Abubakar instead of Balarabe, sai mu sa misali sunan baban shi. Za mu iya sa Umar, sa Abubakar Umar Balarabe Zaria. Description za mu iya ƙarawa mu sa wannan karatun Alkur'ani ne wanda Malam Abubakar ya rera misali, shikenan. Kaga mun ƙara description ɗinmu. Thumbnail kuma shi thumbnail, wato fuska abinda zai fara fitowa waɗanda za su kalli bidiyo ɗinka a YouTube kenan. Kana shiga YouTube misali nan, idan ka shiga YouTube, so yanzu fuskar da za ta fara budewa a gani a nan sama jikin screen shine thumbnail ɗin. Yana da matuƙar amfani shi wannan thumbnail ɗin. Kaga yanzu thumbnail ɗinmu na farko a recommend da ya zo karatun ABU Dr. Sa'id Yunus. Kaga wannan shi thumbnail. A wannan shine na Sheikh Jafar da Muhammad Yusuf, ga thumbnail ɗin nan shine kamar gonaki haka. A wannan kuma thumbnail ɗin su kaga tunda ɓangaren boxing ne da waye, gashi nan karta karta. To wancan shine thumbnail. Yanzu thumbnail yana da matuƙar amfani. Misali yanzu idan ka sa misali kace misali firewall computer system misali, Misali, duk abin da kai searching, so yanzu wannan, kaga wannan what are firewalls ɗin nan wanda CBT Nugget suka yi. Wannan thumbnail din ya yi kyau saboda me yasa? Ka gan wannan ya nuna maka cewa wannan shine darasi na huɗu, sannan ga wanda yi, sannan ga darasin da zai yi a ciki. Amma wancan na saman shi, firewall bypassing and penetration testing, haka thumbnail din shine kamar coding din haka, line of programs da aka yi amfani da shi. Wancan thumbnail din shi na sama shine gashi nan ga wanda yi misali ga network security, kaga yayi alamar yayi designing. So wasu ma sai sun gama dora video din, daga baya sai su zo su designing wato logo din ko picture da za su yi amfani da shi wajen sa thumbnail. Saboda daga baya yanzu idan muka koma wancan, ka gani, upload thumbnail, za mu yi uploading, gashi nan. So kun ga jiya na ga muku amfanin, ɗaya daga cikin amfanin YouTube Studio, zai ce maka video audience, is this video made for kids? Kaga zaka sa no, saboda idan ka sa yes, ka yi restricting future din, sannan daman ba kids kaiwa ba, zaka sa save. To amma misali zaka iya zaɓar, muna magana akan thumbnail, gashi nan ya fito maka da wanda yake farko. Kaga da yake bidiyon 55 seconds ne, ya fito maka da wanda yake farkon karatun shi, tsakiya da kuma ƙarshe. So kaga duk da yake bashi da yawa, duk bai wani canza ba. Kaga zaka iya zaɓar wannan, ko ka zaɓi wannan, ko ka zaɓi wannan, duk wanda ka zaɓa. Sannan zaka iya uploading thumbnail. Amma abin da yasa nan bai ba mu damar mu uploading thumbnail ba mu, gashi nan wajen plus ɗin nan, saboda suka ce choose the thumbnail that best represents your video. To be able to add custom thumbnails, your account needs to be verified in a good standing. So kun ga ba mu verify account din mu, shi yasa ba mu wannan bai ba mu damar alamar wannan ba, uploading ba. Yanzu idan muka je verified, za mu sa lambar mu mu verify, amma yanzu ba shine muke so mu verify account mu, muna so mu showing ne. Kun gani, yanzu mun je wajen verification, za su ce mutum ya sa lambar shi. To gashi nan, a Najeriya kake? Yes, a Najeriya. So call me with an automated voice message, ka ba da lambar wayar ka, za a kira ka, ko kuma text me the verification code, za su turo maka ta sako. Wanne ne? Kaga ta sako yafi. A daga nan za su ce ka sa lambar ka. To mu yanzu ba wai lambar ce muke so mu sami submitting ba su turo mana, we are not interested in that. Abin da muke so kawai mu nuna amfanin thumbnail, saboda yanzu amfanin thumbnail yana da yawa gaskiya. Za ka ga misali ya fi attracting customer a wannan user wanda ya shiga ya ga bidiyo ɗinka. Yanzu misali kana sa make misali money online, yadda an fi searching wannan da waye, za ka ga mutum ya sa hoton kuɗi, ya yi dollars da wane ne da wane ne. Aha, so kun ga amfanin thumbnail. Yanzu kaga to dama an zo ɓangaren kuɗi. Wancan waɗannan biyun na farko ad ne, talla ne, talla ne da YouTube ne suka saka da kansu. So kun ga wannan na farko gashi nan, an $500 plus daily typing. Menene? By typing names. Gashi nan kaga ya sa alamar keyboard na typing, gashi nan ya sa sunan shi Ken David, wanda ya mai channel din. Sannan ga boldness na rubutun zai attracting mutane. Sannan na biyun kuka duba shi, bayan ya zara ido ga kuma hoton dollars, sannan ya sa $200 per day. Ka gani? Kaga wannan thumbnail mai kyau, hoto ne. Gashi nan wannan na uku, gashi nan wacce ta yi, gashi nan da hotonta, 10 websites free dollars kaza kaza. To wannan hada coronavirus ma wannan 2 days ago. To wannan shine thumbnail. Ana designing ne wannan ma. Bayan ka gama video din, ka zo kai designing, maybe kai amfani da ko wannan the instruments ko applications na designing, misali Photoshop, ko kai amfani da sauran abubuwa ne. So amma thumbnail yana iya zama kuma matsala wasu ga wasu wanda ba su amfani da shi yadda ya dace. Maimakon ka amfani da shi for good, sai ka amfani da shi otherwise. Misali, ka zo ka sa hoton malami ka haɗa shi da mace, ko kuma ai wani abu, ka zo ka wannan irin yadda mutanen mu suke a YouTube. Kaga wannan bai dace ba. Yes, so wannan shine thumbnail. Age restriction mun gama. To yanzu kun ga tags ɗin da muka sa jiya, Qur'an Zariya, ga sunan sun dawo. Za mu iya, idan kana so ka ƙara wani, sai ka rubuta abin da kake so, sai kuma ka kai ka sa comma, sai ya ƙara maka. Misali, idan kana so ka ce yanzu bidiyon nan, kaga tunda shi dan musabaka ne, za mu iya sa musabaka, musabaka. To amma idan ka sa misali kana so ka ƙara, misali ka ce tunda ya shafi misali Kaduna, ka ce Kaduna, ka gan bai zama ka ya yi maka irin sauran ba wanda ya cycle kuma ga alamar ka cire shi X. Kaga sai suka ce to a wajen musabakan nan ka ƙara comma. Kaga kana ƙara comma, aha, kaga da musabaka da Kaduna sun zama suma yanzu tags, amma da ba tags ba ne. To wannan shine details ko kuma editing da a wajen. Yanzu idan muka zo more option kuma, gashi nan more option, yes. So recording date, zaka iya sa recording date naka ko kuma ka sama. Yanzu recording date din mu kaza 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 za mu iya sawa. Kaga da ba mu saba, to yanzu mun saka, mun yi recording on 18 March. Kaga wata mutane da yawa ba sa sa wannan. License, standard YouTube license. Idan ka sa standard YouTube license, ma'ana you are licensed for it, kana da haƙƙi akai. Amma idan ka sa misali Creative Commons, shi Creative Commons ka ba da damar a yi amfani da shi kenan. Ka ba da damar a yi amfani da shi ga za a iya ɗauka domin ilmantarwa da sauransu. To amma wannan kana sai category na video din. Kaga wannan category din mu education ne, za mu iya sa education, za mu iya sa people and blogs, za mu iya sa kuma education can kasa. Kaga education, yes, tunda ba science and technology ba ne, ba kuma non-profit activism, ba entertainment ba ne, ba entertainment ba ne, aha, sannan ba comedy ba ne. To mun bar shi a education. Subtitle, kaga ba mu da subtitle saboda ba mu sa ba, amma za mu iya adding. Video language da kake so ya zo, kaga wannan ba speech ba ne, kaga karatun Qur'ani ne, so ba wani video, ba wani language da zaka yi. Amma idan misali speech ne, zaka iya sa Hausa idan akwai Hausa a ciki da English da sauransu. Yawwa, ya dawo yanzu. So kaga video language yana dan slow ne, ko in ce yana hooking ne ma zan ce. Yawwa, ya kamata ya fito. Mu shikenan, mu ci gaba kawai. To abun ma ya tsaya. To ga sunan languages sun fito, ga sunan Aramaic da sauransu, Bangla da sauransu. Ina ga ai ba za a rasa Hausa ba tunda aka. Bari mu je wajen H. Aha, to alhamdulillah, ga Hausan mu, ga Hausan mu nan. Ga Yoruba kuma. Bari mu ga akwai Igbo ya samu. Aha, ga Igbo. So almuhimmu, sannan zaka iya allow comments in ka ga dama a video ɗinka, zaka iya allowing comments ko kuma disable. Ko kuma yanzu idan ka sa allow all comments, duk kowa zai iya commenting a jiki. Idan ka sa na biyu, hold potentially inappropriate comments for review, duk abin da suka yi detection cewa wannan inappropriate, misali wani ya sa link, kaga zai iya zama inappropriate saboda link ɗin nan ta iya mai kyau ne, ta iya mara kyau, ta iya wanda zai kai ka ga betting site ne na can cacin nan da sauransu. Kaga wannan, to idan ka sa shi, duk abin da yake zama inappropriate ko kuma wanda ba daidai ba, za su sai sun baka dama. Idan kaga dama kai allow ɗinsa, in kaga dama kai disable ɗinsa, za su turo maka a notification. Sannan hold all comments for review, duk comment ɗin da aka yi ba zai zama posted mutane su gan shi ba sai idan kai approving ɗinsa, saboda zai zama. Sannan na ƙarshe, disable comments, gaba ɗaya bidiyon ma ba dama kai commenting. Misali yanzu akwai bidiyon da you don't ba sai alaman comment ba. Yanzu bari mu ba da misali. Idan ka shiga YouTube, ka shiga YouTube misali ka sa Hussein Mabera. Aha. So yanzu kaga wannan channel ɗin, na bada misali ne domin kaga da ne sacin Hussein Mai Bera ya zo min da wannan abin da kuke gani. So wannan channel ɗin masu wannan Love a Muslim Ministry, yanzu idan ku duba daga farko, na farko wanda yi ga nan Hussein Mai Bera wanda Hamza Sako ya ɗora, ga nan sai Sadiq Musa da ya ɗora wannan, kaga duk musulmai ne wanda to. Amma idan ka zo kan misali ga can wata Umma TV, Umma TV, wannan Love a Muslim Ministry ɗin nan, ha, they were not Muslims, Kiristoci ne wanda suke amfani. Yanzu akwai, yanzu idan ka shiga channel ɗin, yanzu mun shiga channel ɗin, yanzu shiga videos, duk wannan videos da suka ɗora ne na evangelism, hanyoyin kiristantar da musulmai da suka yi. Misali yanzu ka shiga bidiyo ɗinsu guda ɗaya. So kaga wannan sun ba da damar a comment, ya sun ba da dama, amma akwai wani bidiyo da na taɓa kalla a channel ɗin nasu wanda ba su ba da dama a debate, a commenting ba. Wanne ne? Wannan da wannan ko wanda ba su wannan ba. Ok, wannan masu bari. Almuhimmi kawai bari mu je misali. Ba komai. Yawwa, yanzu misali ga wannan bidiyo ɗin, bari mu ga za mu iya commenting a bidiyo ɗin nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت.
To shi ma wannan allowed.
وإذا الكواكب انتثرت.
To.
وإذا البحار.
Kadda abin ya tsawaita.
Abin ya tsawaita. Zaka dai idan ka shiga kawai zaka ga comment are turned off, haka zaka ga abin ya sa maka. Akwai shi ma cikin wannan bidiyon, akwai wanda aka yi disabling comment, so amma na kasa gano da yake suna da yawa. Wannan ga wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan ma is allowed. Shikenan, almuhimmu abin da muke so kawai, idan kai disabling comments ba wanda zai iya comment, shikenan. Sai ga nan additional options. To wannan shine a taƙaice mun shiga analytics. Sai zaka yi, yawwa, ina akwai wajen adding, ina ga a baya ne, basic, yawwa. So a gefen nan idan mutum ya zo wannan bidiyon da muka dora jiya, idan muka zo kan visibility public, za mu iya sa shi yanzu mai da shi private, inda ba wanda zai iya accessing ɗinsa sai mai channel ɗin, sai ni kenan. Idan na sa private. Schedule kuma bidiyon zai zama private kafin lokaci, sai ka sa misali in kana so, misali ka ce 30 ga watan March 20 zai zama public daga ƙarfe 12 na safe, 12 a.m., ko ka ce daga ƙarfe 2:45 na dare, amma yanzu zai zama private. To wannan shine schedule. Kuma shi schedule ana iya yanzu kafin ka ɗora bidiyo, inda mun ga dama jiyan nan za mu iya sa su ba zai uploading a daidai lokacin ba, sai bayan sai misali 10 dare, ko kuma sai bayan kwana 3, ko kuma sai bayan shekara ɗaya za mu zo mu gani. Kana iya scheduling video. So kaga kenan idan mutum yana da bidiyo 1000 misali, zai iya sa sai ya ce kullum ɗaiɗai. Kaga kenan sai wajen shekara nawa? Shekara wajen kusan 10. Shekara 10 kaga 3645 ne, 365 ko 3650, yes. So haka idan kana da bidiyo 3650, in ka ga dama sai bayan shekara 10, kaga mai biyu cikin lokacin ka rasu. So kaga ka rasu kuma sai a ga bidiyo na ta fitowa kullum guda daidai guda daidai. So wannan shine amfanin, kamar yadda aka ga wani a YouTube ya rasu amma sai ake ganin bayan wata ɗaya kaza bidiyo suna fitowa. So kagan yayi scheduling ne cewa bayan kaza. So ga batirin mu har ya zama low, ban sani ba. To a taƙaice wannan shine. Sai kuma za mu gobe insha Allah sai mu bayani akan end screen da kuma cards. Bari mu saving saboda ba ga cajin mu ya kare har ya zo 10%.